Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaba Abdurrahman Tchiani ya kammala ziyarar aiki a yankin Tillaberi da Tera don ƙarfafa tsaro da gani da ido. A cikin wani shiri na ƙarfafa dangantaka da al'umma da kuma tabbatar da goyon bayan gwamnati ga jami'an tsaro, shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar kuma babban kwamandan rundunar sojoji, Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 a yankin Tillaberi daga ranar Asabar 4 zuwa Lahadi 5 ga watan Oktoban shekara ta 2025. A birnin Tillaberi, shugaba Tchiani ya gana da shugabannin al'umma, jami'an gwamnati da manyan hafsoshin tsaro, inda ya jaddada aniyar gwamnati na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin, wanda ya daɗe yana fuskantar barazanar ta'addanci da ayyukan 'yan bindiga. A ranar Lahadi 5 ga watan Oktoba ya zarce zuwa garin Tera, inda ya ziyarci hedikwatar rundunar Operation Niya, wani shiri na musamman da rundunar sojojin Nijar ke gudanarwa domin daƙile ayyukan ta'addanci a yammacin ƙasar. A can ya gana da dakarun tsaro tare da isar musu da saƙon yabo da ƙarfafawa bisa jajircewarsu wajen kare ƙasar daga barazana. Bayan haka, shugaban ƙasa ya jagoranci wani gagarumin taron jama'a inda ya saurari koke-koken al'umma, ya kuma tabbatar musu da cewa gwamnati na da cikakken shirin samar da tsaro, ci gaba da kuma rage raɗaɗin matsalolin yau da kullum. Wannan ziyara ta zo a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubale na tsaro, kuma ta zama wata alama ta ƙarfafa gwiwa da kusantar juna tsakanin shugabanni da jama'a.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.